Baya. Kwankwasiya tuba babu.
Salamu alaikum.
Ah, amma alaikum salam.
Dando.
Jalingo, Jalingo.
In ce da lafiya lau.
A lafiya lau wallahi.
To ai ni ka san mu da zumunci. Kwana 2 ne ban ganka ba. Sannan kuma na saba ganin kana posting, kana tallan madugu. Kwana 2 kuma na ji shiru baka posting. Shi na ce in lafiya.
Ka bari kawai, posting ɗin nan na ɗan ja baya da shi ne.
Saboda me?
Saboda wallahi akwai wani banza ne wanda ra'ayinmu da shi da ɗaya. Amma yanzu saboda wasu 'yan dalilai in na yi kawai sai ka ji yana zage-zage yana waye, to shine na ga bari in ɗan ja baya da wannan ɗin. Ko ba haka ba ne?
To ai su abin da ƴan adawa suke so kenan. Su tunzura ka ka daina tallan abun kirki. Kai, bari in gaya maka ji. Duk mutumin da za ka ga kayi posting saboda ra'ayinku ba ɗaya ba ya yi zagi, to ka tura masa aniyansa, ƙare shi. Ai kan shi zaga.
Gaskiya ne.
To kai da Allah ya ka musulmi, ai gode Allah.
Wallahi.
Mu ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, duk mutumin da zage ka ba karama ba, kan shi zaga.
Gaskiya.
Aka ce ya Rasulullahi, ya kuma mutum ya zage ni a ce kan shi zaga? To ai lokacin da yake zagin ka in ba karama ba, mala'iku suna bayan ka suna rama maka. Da zaran ka rama sai su tafi su baka da shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk mutumin da ya zage ka, ka rabu da shi, kan shi zaga.
Aga akwai matsala.
To bayan wannan ma, duk mutumin da kaga kayi posting yayi zagi, to duniya yake nuna irin tarbiyyar gidansu.
Gaskiya ne.
Ka san duk duniya babu shakuwa da ta wuce irin tsakanin ɗa da uwa.
Gaskiya ne.
Shi yasa kullum malamai suke ta kira ga iyaye, ku dinga furta kalaman alkhairi a gaban ƴaƴanku saboda koyi da wannan.
Gaskiya ne.
To idan ka ga yaro ya fito yana yawan furta kalamai, a gurin uwarsa ya ɗauko.
Gaskiya ne.
To saboda haka idan ka ga mutum ka yi rubutu ya yi zagi saboda bambancin aƙida, to wannan ka rabu da shi, yana nuna duniya ne irin kalar tarbiyyar da ya samu a gidansu.
Kai, watan ni har yanzu abun da yake daɗa sani wani sinkin. Har yanzu ba wani labari ne game da ɗan takarar gwamna a Kano?
Ja bakin ka kai gum. Yanzu jira muke kawai Muhammadu Rabi'u Kwankwaso, Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, babanmu Aminu Wali, su kulle kansu a ɗaki, su ɗauko mana ɗan takara mai nagarta, su ce mana ga ɗan takara wanda duk inda ka je ka ce ga tallan zuma farar saƙa, za a ci yawwa dama kai kaɗai muke jira. Ba wanda za ka ji tallansa ba ana Allah wadare. Ta yanzu su muke jira, don na san ba za su taɓa mana yan burin burin ba. To da haka mu duk wanda suka ɗauko suka ce ga ɗan takararmu a jihar Kano, to kawai zuwa za mu ci gaba da talla. Musan mai nagarta ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka saki jikinka, kada wani ya zai karya ma gwiwa, wani ya sa jikinka ya sanyi. Kai da kake da tallan zuma farar saƙa, wanda ko mutum ba shi da kuɗi zai so a bashi lasa.
Gaskiya ne.
Ya wani zai karya ma gwiwa? Ah, kai Dando, bature fa cewa ya "Charity begin at home", mu kuma cewa muka yi tarbiyya tana soma daga gida ne.
Gaskiya.
Saboda haka kawai ka je ka ci gaba da tallan manufa, kana tallan jagora Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Baka ji abu da mawaƙi ka ce ba? Ko baka ji ba?
Eh, a ɗan rera mun ji mana, in waƙa ce.
Allah ka ce ai kunya nake jin rera waƙa saboda muryata.
Kaka da mu yi kawai. Ai normal ne.
Kwankwasiya maja ce amana. Kwankwasiya aƙida ce amana. Na ce kwankwasiya aƙida ce amana. Madalla da farin jakada, ka ɗauki fari ka haɗa da ja. Kwankwaso jagora a ƙasa muka sa gaba.
Gaskiya ne, kuma wannan waƙar ai ta hau.
Oh, Ai ta da zubiya sananin ne.
Wallahi ta hau. Gaskiya ne.
Da ya ce jama'ar mutan ƙasa mun gane gaskiya, Rabi'u Kwankwaso dawo dawo.
Gaskiya ne. A kawai waƙar nan za mu fara.
Kai.
Wallahi waƙar nan za mu fara.
Kai, ina hango wa Najeriya alkhairi.
Gaskiya ne.
Duk ranar da Rabi'u Kwankwaso zama shugaban ƙasar Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, al'ummar Najeriya sai sun ce gwamma da aka yi.
Wallahi za a ji daɗi.
Ni ba ka sani ba, ni ba ina da hujja. In za ka so mutum ka so shi dan Allah. In za ka ƙi mutum ka ƙi shi dan Allah. Ni wallahi dan Allah nake so Rabi'u Kwankwaso. Saboda Hausa sun ce duk juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake ganewa. To mu mun gani a Kano. Cikin shekara 4 ko shigan shattun kadangare kake wa Kano ka fita, ka shiga ta nan gub ka fita, sai ka ce Rabi'u Kwankwaso ya aiki a Kano.
A haba. Ai dai ɗan halak ne. Za ka faɗi wannan.
To mu abin da muke fata, duk abubuwan alkhairi da aka yi wa jihar Kano, to abun ya mamaye Najeriya gaba ɗaya.
In dai kana son ci gaban Najeriya, in dai kana kishin Najeriya da mutanen cikinta, to shekara ta 2019 ka zaɓi Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso a Najeriya matsayin shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Kano kuma sai abin da suka ce.
Yi ci abin da suka ce. Ya dinga musu addu'a kawai.
Kano kuma sai abin da suka ce.
Yi.
Ha to.
Dinga
Nan dai a Kwankwasiya ba gudu ba ja baya. Kwankwasiya tuba babu.